Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, kuna tare da Usman Usman, barkanmu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, bidiyon mu na yau zai muku bayanin wasu 'yan sirrika da ke tattare da wayoyinmu na Android, wanda ya kamata a ce kowa yana amfani da su saboda suna da amfani a rayuwarmu ta yau da kullum. Domin ganin waɗannan sirrikan, sai ku biyo mu har izuwa ƙarshen wannan bidiyon. Amma kar ku manta da danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku, sai ku danna mana like da share ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Kamar yadda kuke gani, na farko shine screen pin. Menene screen pin kuma ya ake sa shi? Screen pin dai kamar wani abu ne wanda zai ke kare ma sirrin da ke cikin wayarka, ba sai mai amfani da wayarka ya gani ba. Kamar yanzu misali, abokina ya tambaye ni, "Don Allah ɗan ara min wayarka in yi kira." Sai in ce mar, "Kira kawai za ka yi?" In ya ce min eh, idan na shiga application ɗin sai in sa mar pin. Idan na ba shi, duk abin da zai a cikin application ɗin kira zai yi, zai shiga contacts ya ɗauko number ya kira, duk abin da zai a ciki zai, amma kuma ba zai iya fita ya shiga wani application ɗin ba. Sannan ko da ya san yadda zai fita daga pin ɗin, za ka iya saita shi yana fita daga pin kawai wayan ta shiga security. Yanda ake sa pin shine, da farko za ka shiga zuwa settings, sai kai ƙasa ka nemi inda aka rubuta security and location, sai ka shiga. Zai buɗe ma wannan fuskar, sai kai ƙasa ka nemi screen pin. Sai ka shiga. Zai buɗe ma wannan fuskar, za ka gan shi a kashe, sai ka kunna. Za ka ga zaɓi na biyu ma a kunne. Idan zaɓi na biyu ma yana kunne, shine kana fita daga pin wayarka za ta shiga security. Yanzu bari in nuna muku. Sai ka shiga application ɗin da kake son ka sa ma pin, sai ka fita. Sannan sai ka taɓa overview, sai ka taɓa alamar application ɗin, ga ta nan a sama. Za ka ga ya baka zaɓuka guda biyu, app info da kuma pin, sai ka zaɓi pin ɗin. Yau yanzu screen ɗinmu ya shiga pin. Duk abin da za ka yi a cikin application ɗin za ka yi, amma ba za ka yi back ba, sannan ba za ka yi free ba, sannan ba za ka yi overview ba, amma kuma duk abin da za ka yi a ciki za ka yi. Sannan kuma wayar ba za ta shiga lock screen ba, ballantana har ya ce ma, "Don Allah wayar ta shiga lock screen, ɗan cire min password ɗin." Ba za ka yi back ba, ba za ka yi free ba, sannan ba za ka yi overview ba. Amma idan kana son ka fita daga pin ɗin, za ka danne back da overview a lokaci ɗaya. Kamar yadda na faɗa muku, idan zaɓi na biyu yana kunne, kun gani wayar mu ta kai mu zuwa security ne, kafin idan mun sa sai mu ci gaba da amfani da ita. Yanzu tunda ka riga ka cire ta daga pin, ko ina za ka je, ka gani za ka yi overview, sannan za ka iya shiga ko ina ne. Yanzu bara mu kashe zaɓi na biyu ku gani. Bari mu koma mu maida application ɗin pin. Yau bari mu maida shi pin. Yau kamar yadda kuke gani, screen ɗinmu ya koma pin. Duk abin da za yi kamar yadda ya amfani a baya haka zai amfani, amma sai dai kawai bambancin idan ka fita ba zai kai ka zuwa security ba. Za ka yi amfani da wayarka yadda kake so, amma kuma kun ga wancan ya fi tsaro saboda me? Kawai ko ma waye ka ba, in ma ya iya fita daga pin, yana fita za ta kai shi zuwa security. Yau yanzu sai na biyu, do not disturb timing, wanda zan iya cewa ya ma fi na farko amfani. Me yasa na ce haka? Yanzu misali, bari in ba da misali da lokacin sallah. A duk sanda za ku shiga sallah za a ce a kashe waya ko a sa ta a silent. Masu ƙananun waya ne ya kamata a ce ko da yaushe suna wannan, amma masu babbar waya sun riga sun wuce wannan wajen, saboda za ka saita shi ne akan duk lokaci kaza zuwa lokaci kaza ya tsayar da ƙara. Yanzu kamar misali a ce ka sa misali daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2, ka tabbatar a lokacin za ku shiga sallah, sai ka ce mar ya tsayar da ƙara na iya lokacin, ya tsayar daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2, sannan kuma Ya fitar da ƙara duk abin da aka turo ma ka ji. Yanda ake saita shi shine, da farko shi ma za ka je zuwa settings. Za ka nemi inda aka rubuta sound, sai ka shiga. Nan ma ka nemi inda aka rubuta do not disturb, shi ma sai ka shiga. Sai ka duba zaɓin ƙarshe inda aka rubuta turn on automatically, shi ma sai ka shiga. Zai buɗe ma wannan fuskar, sai ka nemi inda aka rubuta add rule mai alamar plus ɗin nan, sai ka taɓa shi. Zai baka zaɓuka guda biyu. Yanzu mu bari mu zaɓi time, sai ka sa sunan abin da za ka wannan. Bari mu misali, bari mu sa zuhur. Yauwa, bari mu add. Zai buɗe ma wannan fuskar. A nan zaɓin farko za ka ga date, sai ka shiga. Idan akwai wanda ba a mai tick ba, sai ka yi mai tick, saboda lokacin sallah ne, kullum ana sallah. Akwai wanda za ka ga ranar Asabar da Lahadi babu tick, sai ka yi mai tick. Sai ka ƙasa, sai ka zaɓi start time, sai ka shiga. Yanzu misali bari in zaɓi 12 da minti, bari in sa da minti 40. Yauwa, sai ka sa set, sai ka sa end time. Bari in sa ƙarfe 1 da minti 30. Daidai misali lokacin da za mu fito sallah kenan. Na tabbatar a wannan lokacin mun fito masallaci. Yauwa, sannan sai ka tabbatar daga nan gurin a kunne yake, sai ka yi back. Za ka ga zuhur nan da muka saita ta bayyana. Haka za ka yi ka saita duk wani lokaci da ba ka son ƙara ta dame ka, da duk wani lokacin sallah, haka za ka saita mai lokaci. Lokacin yana yi, ba sai ka tashi kana yawan sa silent ba. A lokacin kawai za ka saita, da lokacin ya yi ta shiga silent. Lokacin yana wucewa kuma za ta fita silent da kanta, baka da matsala. Yau yanzu sai na uku, wanda shi ma yana da matuƙar amfani a waya, yanda za ka yi zooming ɗin screen ɗinka. Me yasa na ce yana da matuƙar amfani? Mafi yawa yanzu ya kamata a ce duk wani mai wayar Android, ya kamata a ce wannan setting ɗin yana kunne. Me yasa na ce haka? Saboda yana da matuƙar amfani. Shi ana buɗe shi ne don gudun ko ta kwana. Misali yanzu wayar mutum za ta iya fashewa a ko da wane lokaci, sannan yana matuƙar son yayi amfani da ita. To amma bai da damar yi. Amma idan wannan setting ɗin yana kunne, mafi yawa za ka ga waya idan ta fashe, za ka ga wani ɗan ɓangare daga ciki yana amfani. To wannan zai nuna ma yanda za ka yi zooming ɗin screen ɗinka, ka matso da duk inda kake son ka taɓa, sannan sai ka taɓa kai amfani ka normal, baka da wata matsala. Yanda ake amfani da shi shine za ka nemi daidai inda yake taɓuwa akan screen ɗinka, sai ka tattaɓa shi sau uku. Zai yi zooming ɗin screen ɗinka sosai, kusan kaso 1 cikin 8. Sannan ka yi amfani da yatsu biyu ka matso da inda kake son ka taɓa a daidai wajen. Sannan za ka iya yin amfani da yatsu biyu ka rage zooming ɗin ko kuma ƙara shi. Yanda ake kunna shi, za ka je zuwa settings, sai ka yi ƙasa ka nemo accessibility, sai ka taɓa shi. Shi ma sai ka yi ƙasa ka nemo magnification, shi ma sai ka taɓa. Za ka ga ya baka zaɓi guda biyu, sai ka shiga na farko. Za ka gan shi a kashe, sai ka kunna. Idan ka kunna, ka ga za ka tattaɓa sau uku ka yi zooming ɗin shi, sannan ka matsar da shi duk inda kake so. Za ka iya ƙara zooming ɗin, sannan kuma za ka iya rage shi duk yanda kake so. Sannan idan ka koma baya ka shiga zaɓi na biyu, idan ka kunna shi za ka ga daga nan ɓangaren dama daga ƙasan screen ɗinka kusa da back, wata alamar ɗan mutum ta bayyana ya ɗaga hannayen shi sama. To idan ka taɓa shi, ka taɓa ko ina ne daga screen ɗinka, zai yi zooming. To amma wannan baya da amfani kamar wancan. Me yasa na ce haka? Saboda ba lallai ne a ce lokacin da wayarka ta fashe ko ta samu wata matsala wajen yana taɓuwa ba. Amma wancan ko ina ne da ka taɓa shi sau uku Zai yi zooming ɗin screen ɗinka. To 'yan uwa, duka dai a nan ne ƙarshen bidiyon namu, ba wai kuma don su kenan ba, a'a. Za mu ke kawo muku irin wannan bidiyon lokaci zuwa lokaci insha Allahu. Mu dai muna dai ci gaba da roƙonku da ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku, sai ku danna like da share ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Da fatan bidiyon namu ya burge ku, kuma a nan nake cewa wassalamu alaikum.